Saduwa da ku a cikin bidiyo ɗaya daga cikin bidiyon da muke kawo muku lokaci zuwa lokaci masu ilmantar da ku da kuma wato nuna muku yadda za ku yi wasu abubuwan domin wato solve wasu daga cikin matsalolinku wanda suka shafi harkar kwamfuta, waya da kuma intanet. A cikin wannan bidiyon, insha Allah, za mu yi magana ne akan WhatsApp status. Sanin kowa ne WhatsApp status wani sabon wato wani sabon tsari ne ko kuma wani fanni na WhatsApp wanda a kwanan nan ya fi farin jini akan kowane wato ɓangare na WhatsApp. Shi WhatsApp status wani ɓangare ne wanda mutum yakan ɗora bidiyo ko hoto ko kuma rubutu. Wannan bidiyo ko hoto ko rubutu zai iya yin awa 24, wato kwana guda kenan, kafin ya ɗauke. Akwai lokuta da yawa da dama wanda za ku ga mutane sun ɗoro wasu bidiyo, ko dai na ban dariya ko kuma wasu masu ilmantarwa. Za ka ga mutane suna ta roƙon su da Allah a turo mana wannan bidiyon, a turo mana wannan bidiyon. Wani lokacin za ka ga mutum ya turo, wani lokacin kuma ya yi banza ya ƙyale ka ƙi turo wannan bidiyo. So a cikin wannan bidiyo ta mutum, insha Allah, za mu nuna maku yadda za ku iya save ko ma menene daga wanda za ku iya gano inda wannan bidiyo take tare da save ta kai tsaye daga cikin wayan ku ba tare da kun nemi wani ya turo maku ba. Kai tsaye idan kuka ga wata bidiyo ko wani hoto wanda kuke buƙata, wani wanda wani friend naku ya turo, to kai tsaye idan za ku nemo shi, sai ku je a cikin folder ku ta WhatsApp, ko dai cikin wayar ku ko kuma cikin memory ku, sai ku je ku dubo wato WhatsApp, inda WhatsApp naku yake. In kuka shiga, so sai ku bi kai tsaye ku shiga cikin wato shi wannan WhatsApp din naku. In kuka shiga, za ku ga akwai media folder, sai ku shige ta. So nan sai ku da kun shigo za ku ga nan akwai status. Wasu wayoyin in ka shiga ba za ka ga status ba, amma in kuna so gani sai ku taba nan wayar, za ku ga an ce wato a asali za ku ga haka yake, babu status, amma in kuka taba nan za ku ga an ce maku "show hidden file", wato a nuna file din da ke a ɓoye. Idan ka taba za ka ga status ya fito nan. In ka shiga za ka ga duk wasu hotuna nan da aka ɗoro na status kwanan kwanan nan, wai cikin ɗan lokacin nan za ka ga su nan wurin. Su wayannan hotuna ko kuma bidiyo su suna da lokaci na awa 24 ne kawai. Kowace bidiyo nan da ta kai awa 24 a matsayin ko bidiyo ko hoto ya kai awa 24, to za a goge shi ne sai ya fita, ka ga ba gan shi ba. To domin wato sai ba kowace irin bidiyo da ka gani a cikin status kai tsaye zaka shigo a lokacin cikin wannan folder, dan kada ka bari, idan ka bari ya jima tana iya daukewa idan lokacin da ya cika. Sai ka zo nan, kun ga bidiyo, ga layin bidiyo, dan bidiyon da kuka gani nan wanda aka turo ne akan status. So sai ka duba, sai ka ga wasu bidiyo ce ka gani mai wannan a wannan status din. Kai tsaye sai ka kwafe ta. Kai tsaye idan ka shige ta, abin da za ka yi shine, ko mene ne misali kake buƙata, sai ka zo wurin shi kai tsaye, wato sai ka zo wurin shi kai tsaye, sai kamar dai yadda kuka san ana selecting ɗin abu, sai ka taba shi, gashi, sai ka yi copying nashi, ko kai copy ko kai moving, sai ka kai shi inda kake son ka kai shi. So wannan kenan hanya mafi sauƙi da za ku iya bi domin save ko ma menene da kuka gani akan status, ko hoto ko kuma bidiyo. Da fatan wannan bidiyo ta ƙayatar da ku. Kada ku manta ku yi liking ko kuma ku yi subscribing na YouTube channel namu domin samun bidiyoyinmu da sukan zo a kowane lokaci domin amfanuwar ku. Mun gode, sai an.